Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. Bayan kwanaki 2 babu abin da ya ragu ta ɓangaren harin da ake kawo Asad. Bai kuma fasa addu'a ba. Mafarkin da yake yi kullum karuwa yake. Tunda aka zana masa fuskar ta kuma sai ya koma ganin fuskar a mafarkin, amma ya ki bari mafarkin ya yi tasiri a zuciyarsa. Yana ƙoƙarin mantawa da shi ko da yaushe. Fuskar tata ta zame masa tamkar hoto a idanuwansa. Hakan ne yasa yake sake jin wani iri a cikin zuciyarsa. Haidar na kwance har lokacin, amma an samu ci gaba dan zuwa lokacin yana motsawa, alamun ya kusa farfadowa kenan. A zaune take a babban ɗakin ta wanda aka ƙawata shi da kayan gado na alfarma, da waya a hannunta kamar wacce aka tunawa. Ta nana numban doctor ta kira shi, bata jima ba tana ringin ya ɗauka yana faɗin, "Allah ya ja da ran mama. Ka sallami yarinyar nan ko tana nan?" Bata amsa gaisuwar ba, abinda ta fara faɗa kenan. Dan dururu cewa yayi kana yace, "Na sallame ta mama. Idan ka yi min ƙarya na gano gaskiya, ka san sauran. Ba ƙarya nake ba, tun lokacin na sallame ta." "Ka kyauta. Idan Haidar ya farfado, ka san lokaci bayan lokaci yakan manta abubuwa na baya, sai daga baya ya tuna. Idan ya manta batunta, ko da zai tambaye ka, bana so ka sanar da shi, ka ce komai bai faru ba. Ka gane ko?" Kamar yana gabanta ya girgiza kai alamun to kafin ya ce, "Zan yi insha Allah." Bata kuma cewa komai ba ta yanke wayar. Ya wayar da kallo yana sauke numfashi. Wannan masifaffiyar mata ce, ta yaya zan iya sallamar Rauda bayan har yanzu bata ji sauƙi ba? In kuma na barta ta gano na shiga uku. Tsaki ya ja ya miƙe ya tafi ɗakin da Raudan take, ya same ta zaune tana karatun Alƙur'ani a bayyane. Kallonta yake da burgewa domin da wuya ya zo ya same ta haka kawai ba ta karatu ko lazumi. Sallama yayi, ta katse karatun ta kalle shi tace, "Doctor, shigo mana." Umma da bacci ya fara ɗaukar ta ta miƙe zaune, ya ƙaraso ya tsaya yana kallon kafar ta ta ya ce, "Ya kafar taki?" "Kafa da sauƙi, yanzu ba ta min ciwo ai, sai dai gajiya da zama." Ya sauke numfashi ya ce, "Rauda, kuɗin wanda ya kawo ki asibitin nan ya ƙare, kuma shi ma yana kwance babu lafiya tun zuwansa na ƙarshe nan, shine na rasa yanda zan yi." Gaban Umma ne ya faɗi, ita ma Raudan haka ta rufe Alƙur'anin ta ce, "To sai mu koma gida." "Eh, ko kuma ku biya kuɗin ba?" Ummar take gefe ta ce, "Mu biya mai likita? Ina muka ga wannan halin? Gwara dai mu koma tunda Allah ya yi kafar ta yi kyau." Jikinsa sai ya yi sanyi, ya sauke numfashi ya ce, "To idan kun shirya zan saka a kai ku a mota saboda kafar tata. Kafin ku koma gida ku sa a gyara mata inda za ta zauna. Zan ba ku magungunan da za ta dinga sha da abubuwan da ya kamata ta ci, in sun kare kuma sai a siya. Ku yi haƙuri don Allah, na rasa yadda zan yi ne." "Haba likita, menene abin ba da haƙuri kuma? Ai ka yi ƙoƙari, ko kai ne ka buge ta ai iya abin da za ka yi kenan." Rauda ta taɓe baki ta ce, "Daman su 'ya'yan masu kuɗin nan babu abin da suka sani sai kansu. Yanzu inda girmamawa ai ya ci a ce wani nasa ya zo ya ci gaba ɗaukar nauyi na, tunda su ne silar komai. Tunda ba shi da lafiya shikenan an bar maganar. Dama ba gata ne da ni ba, kaga an yi wa banza kenan. Allah wadaran masu kuɗin." Rauda ta faɗa a fusace. Ya ce, "Wallahi Haidar ba shi da wannan halin, baki ga yanda ya tsaya a kanki ba. Rashin lafiya ce da shi, idan ta tashi sai ya kwashe sati 3 a sume bai farfado ba. Yanzu zancen da nake miki, tunda ya zo nan ciwon ya same shi, wallahi har yanzu bai tashi ba." Umma ta ce, "Kai ka biye mata ai likita, ai ko iya haka aka tsaya yayi ƙoƙari sosai. Wasu idan suka bige mutum ai guduwa suke yi." Doctor ya ce, "Umma, maganar da ta faɗa fa gaskiya ce, ya kamata a ce wani nasa ya tsaya, amma da za ku san waye shi ku kuma san abubuwan da suke faruwa, da ku kanku kun tausaya masa shi da ƴan uwan nasa. Allah ya kyauta," Umma ta faɗa. A wannan lokacin aka haɗa magungunan Rauda da komai nasu, aka saka Rauda a ambulance. Umma ma ta shiga aka wuce da ita gida. Kafin su je, Inna ta gyara ɗakin Umma, an yi wa Rauda shimfiɗa, aka shigo da ita akan gadon, aka zaunar da ita, aka ba su maganin ta suka koma. Umma ta cire mayafi ta ajiye ta ce, "Dama na gaji da zaman asibitin nan, zaman asibiti sai dole." Rauda ta yi shiru bata ce komai ba, haka kawai take jin haushin wanda ya kaɗe ta. A ganin ta bai ɗauki lafiyarta da muhimmanci ba tunda ita talaka ce. Ummul Khair da Khalil sai dawowa suka yi, suka ga su Umma a gida, suka dinga murnar Umma ta dawo. Karfe 2 na rana baba ya duro gidan, ganin ƙofar Umma a buɗe ya saka shi leƙawa ya gansa a zaune. Rauda ta ce, "Baba, sanda dawowa." Kallon su yake yi da mamaki kafin ya ce, "Me kuma ya dawo da ku?" Umma ta ce, "Kuɗin wanda ya kaɗe ta ne ya ƙare a asibitin, kuma ba shi da lafiya, shi yasa aka dawo da mu gida." Baba ya ja dogon tsaki ya ce, "Kai, amma ban so hakan ta faru ba. Yanzu shikenan ba zan kuma ganin sa ya bani wani abin ba, abin da takaici wallahi." Rauda ta bi mahaifin nata da kallo da mamaki.
Kafin ta ɗauke kanta. Allah ya sani abin da yake yi yana bata takaici kawai dan babu yanda za ta yi ne. Juyawa ya fita yana faɗin, "To Rahama, a fito." Ba musu ta fito da hijabi, ya nuna mata kular ya ce, "Gashi nan na 3,000 ne, a yi aje a dawo." Da to ta amsa ta ɗauki kular ta fita ranta ɓaci. Inna ta fito daga ɗakinta ta kalle shi ta ce, "Tsakani da Allah malam, ni ma da nake goya maka baya na gaji da wannan tallan da kake ɗora wa yaran nan. Ka duba halin da Rauda take ciki ta dalilin talla. Ni na ɗauka zaka saduda saboda hakan, amma ko gezau baka yi ba." Kama ƙugu yayi ya ce, "To uwata, kama kunne na zaki yi ki faɗi maganar, zan fi fahimtar ki sosai." Inna ta ɗauke kanta gefe ya ce, "In ban ɗora musu tallan ba, a gida kike so su zauna na yi ta kallon su? Su ba aure ba, ba kuma samari ba, menene amfanin su idan ba su yi tallan ba? Abin da kake sakawa suna yi ba shine zai kawo musu miji ba. Aure kuma ai lokaci ne, in ya zo ba za a zauna ba. To ba zan daina ba, talla ma yanzu suka fara. Sayar da abinci kuma ki ɗauka yanzu aka fara wallahi. Inda Allah ya bani manyan 'ya'ya maza, ya za a yi na saurare su? Haihuwar 'ya'ya mata a farko ma ai asara ce." Ummar take ɗaki ta ce, "Haba malam, da kanka kake furta wannan maganar? Abin da Allah ya baka ne fa kake cewa asara? Yo asara mana. Inda waɗanda na aurar suke gidan mazajensu ne 'ya'yana maza, da yanzu su ne suke taimaka min, ko ɗawainiyar ku suka ɗauke min ai na huta. Amma duka mata ne, kuma sai suka auri talakawa, babu uwar abin da nake mora. Su kuma waɗannan da suke zaune babu miji, sai na zuba musu idanu haka kawai ina ciyar da su a banza bana ƙaruwa? Wallahi ba zai yiwu ba." Inna ta ce, "Daman haƙƙin ciyarwar a kanka yake ai, ba a kansu ba." Ya ce, "Wannan kuma ku kuka jiyo, talla dan yanzu na fara. Idan kun ji haushi ba kwa so su yi, to ku dinga ciyar da kanku, ku ga idan zan ba su talla ko ba zan ba su ba." Yana faɗin hakan ya fita. Inna ta ce, "Ni dai na gaji da wannan ɗabi'ar wallahi." Umma bata kuma cewa komai ba, balle kuma Rauda da take zaune. Babu jimawa yaya Ummi ta zo ta fara shiga ɗakin Inna ta gaishe ta, sannan ta shiga ɗakin Umma tana faɗin, "Allah ya taimaka ban je can ba kika yi min waya." Ta faɗa tana zama. Umma ta ce, "Shi yasa na sanar da ke ai, dan na san tsaf zaki iya wucewa." Gaisawa suka yi, ta kalli Rauda ta ce, "Sannu Rauda, kin ajiye ƙiba kin yi haske, da yake babu inda kike zuwa." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. "Ni gwara ma da kuka dawo gidan wallahi, kafar taki ai ta yi kyau, da yake asibitin kuɗi ne kamar ba karaya ba." Umma ta ce, "Haka na ce ni ma wallahi, ai yayi ƙoƙari sosai yaron." Leda da ta shigo da ita ta buɗe ta miƙa mata ta ce, "Karɓi, kazar Hausa ce ki ci, an ce ana so masu karaya su ci kaza." Karɓa Rauda ta yi ta ce, "Nagode yaya Ummi." Umma, ke ma ki ci mana. Umma ta ce, "A'a, ki ci ki ƙoshi tukunna. Na ji daɗi ma da su Khalil sun tafi Islamiyya." Ba musu ta fara ci. Suna hira sama sama kawai ganin baba suka yi kamar an cillo shi. Kafin su ce wani abu ya saka hannu a kwanan hannun Rauda ya ɗauki katuwar ɓangare daga cikin kazar ya saka a baki yana faɗin, "Dama sai da na ayyana wani abun kika kawo kika kunso a leda, to Allah ya yi da rabona. Yaushe rabon da a gamu da kaza?" Ya faɗa yana taunawa tare limshe idanuwansa. Umma takaici kamar me haka take ji, amma ya za ta yi? Haka ta yi tagumi ta yi shiru. Su ma haka babu wanda ya ce uffan. Ya cinye ta hannunsa ya kuma ɗaukar wata yana ci. Ya ce, "Ke mamana, yaushe mijin naki yayi kuɗin siyo miki kaza har kika bayar?" Yaya Ummi ta ce, "Ba shi ne ya siyo ba, ni ce na karɓo a makotana na dafa mata, ganin mai karaya ce. Shi ina ya ga halin da zai siyo min kaza baba?" Baba yana balla kashi ya ce, "Yauwa, ko da na ji." Ya faɗa yana fita ya sha ruwa ya ɗauraye hannunsa ya fita. Umma ta ce, "Allah ya kyauta." Da amin suka amsa kafin Rauda ta ce, "Amma yaya, me yasa zaki karɓi bashi?" Ta ce, "Ke ƙarya nake, ba bashi na karɓa ba. Wasu 'yan kuɗi abban Islam ya samu ya siyo mana guda uku, ya ce na kawo miki guda ɗaya. Kin san halin baba. In na faɗa masa gaskiya, gobe a gidana zai yi sallama ya ce masa ba shi da kuɗin cefane." Dariya Rauda ta yi ta ce, "Kin yi farar dabara." Umma ma dariya ta yi bata ce komai ba. Yaya Ummi ta ce, "Ke ai ke ce a ruwa, idan kika auri wannan yaron Anas ai kuma an shiga uku da roƙon baba wallahi." Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Ni fa ba shi zan aura ba, Allah zai kawo min mijina. Allah ya kawo ƙanwata, burina na ga auren ki ai. Allah ya kawo mana wanda ya fi shi mu sha biki." Da amin suka amsa ta ci gaba da cin kazar kafin ta rage wa Umma. A zaune ya same ta kamar ko da yaushe, ya karasa zama a ƙasan kafet ta kalle shi ta ce, "Tun yaushe na ce ka je gidan su Jidda?" Yayi shiru bai amsa ba, ta kuma cewa, "Ba magana nake maka ba?" Asad ya ce, "Tun kwanaki." "Okay, saboda ban isa ba shi yasa baka je ba kenan ko?" Kai ya girgiza alamun a'a. Ya ce, "Tuba nake mama." "To me ya hana ka zuwa?" "Na manta ne." "To yanzu na tuna maka. Saura ka kuma ce min ka manta. Kun yi waya da mahaifinka?" Kai ya ɗaga ta ce masa, "To yaushe zai dawo?" "Jibi," ya bata amsa a taƙaice yana kallon ƙasa. Za ta yi magana Aliyu ya shigo cikin ƙananun kaya marasa tsayi a jikinsa. Ya mayar da gashin fuskarsa baƙi kamar na Asad. Daman shi ne yake bambanta su sai sutura. Shi ma ƙasa ya zauna. Mama ta kalle shi ta ce, "Lafiya na ganka haka?" Ya cije bakinsa har zai yi magana ya kuma ce, "Babu komai, kai dai ka sani." Ta faɗa tana kallon Asad kafin ta ce, "Na gama da kai, zaka iya tafiya." Ba musu ya miƙe ya ce, "Ki tashi lafiya," ya faɗa yana fita. Aliyu ya kalle shi.
Ya ce, "Allah ya taimaki mamana, magana mai na ji kuna yi da shi ne?" Mama ta ce, "To wanda ya haife ni, ba ni umarni sai na faɗa maka." Ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, tuba nake, ki tashi lafiya." Ya miƙe yana girgiza kansa ya fita, ta bi shi da kallo cikin takaici. Asad yana fita mota ya hau ya tafi kamfani, dan akwai abubuwan da dole sai ya je, da babu abin da zai kai shi. Yana zama a ofis ya ji kansa yayi mugun sarawa, ya dafe kansa da duka hannuwansa biyu ya rufe idanuwansa. "Prince, lafiya?" Hafiz ya faɗa yana shigowa. Dago kai Asad yayi ya kalli Hafiz da ya zauna, ya girgiza kai kafin ya ce, "Kaina, ina files ɗin nan?" Hafiz ya miƙe ya kawo masa yana dubawa. Hafiz ya ce, "Akwai abin da yake damun ka, dan Allah ka faɗa min." Bai ce komai ba, ya koma ya jingina da kujera yana sauke ajiyar zuciya, amma bai ce masa komai ba. Hafiz ya ce, "Ban san me yasa yanzu baka sanar da ni damuwarka ba." Asad ya ce, "No, ba haka ba ne, babu ne kawai." Ya faɗa yana miƙewa tsaye, ya ɗauki key da wayarsa ya ce, "In ka gama ka same ni a gida." "Okay, akwai meeting da kamfanin ƙasar Dubai, yarjejeniyar da suke so a ƙara musu tsawon lokaci." Asad ya ce, "Ku yi komai." Yana faɗin haka ya fita. Hafiz ya bi shi da kallon tausayi. Gaba ɗaya ya canja kamar ba shi ba. Bai koma gida ba, yawo yayi ta yi a gari har sai wajen magariba. Yana shiga ɓangaren sa ya ga giftawar mutum kamar iska, alamun rashin gaskiya. Ya dawo da baya ya ganta ta juya baya tana waya, ya ƙarasa kusa da ita ya tsaya. Ya ji ana cewa, "Na saka tun wancan lokacin, har yanzu kuma yana cikin ɗakin nasa." Juyo da ita ta ji an yi, ta zaro idanu waje, shi ma nasa idanun ya ware ganin wace ce. Ya buɗe baki ya ce, "Suhaima?" Ta ce, "Na'am yaya Asad." Ta bashi amsa tana kallon sa, shi ma kuma ita yake kallo da mamaki shimfiɗe akan fuskarsa. Kallon ƙofar falon yayi ya dawo da kallon sa gare ta, sai ta ce, "Mama ce ta bani fresh milk, ta ce na saka maka a fridge, shine nake waya na ce na saka." Kai ya jinjina kafin ya yi gaba, sai kuma ya tsaya ya juyo ya kalle ta ya ce, "Bayan yau ta taɓa aiko ki ne?" Kai ta girgiza alamun a'a, ta ce, "Ba taɓa aiko ni ba, yau ɗin ma dan bata fito ba ne shi yasa ta bani, ni kuma ba zan koma ciki ba, shi yasa kawai na sanar da ita a waya." Bai ce komai ba ya shiga cikin ɗakin. Wajen firij ya nufa ya buɗe ya ga madarar a ciki, ya rufe ya shiga ɗakin sa yana ƙare masa kallo kamar wanda yake neman wani abu. Kafin ya sauke ajiyar zuciya ya tsaya a jikin madubi yana kallon kansa. Wani abu ya gani ya gifta ta bayansa, bai juya ba ya ci gaba da kallon madubin. Ya sake ganin giftawar abu, hakan ya saka ya juya da sauri amma bai ga komai ba. Wajen da yake ganin abun yake nufa amma baya ganin komai. Hakan ya saka shi rufe idanuwansa ya buɗe. Tun da ya fara mafarkan nan sai ya dinga ganin abun kamar a zahiri ne yake faruwa. Bai jima sosai ba ya kuma fita ya je masallaci ya dawo. Suka haɗu da Hafiz a ƙofar shiga falon, suka shiga tare. Suna zama Suhail ya shigo da sallama. Asad ne kawai ya amsa amma banda Hafiz. Ya samu waje ya zauna yana faɗin, "Kwana biyu kowa ya ɓuya." Asad ya girgiza kai kawai. Hafiz ya kalli Suhail ya ce, "Ko za ka iya bamu waje, magana zami?" Suhail ya kalli Asad ya kalli Hafiz ya murmusa ya miƙe tsaye ya ce, "Okay, babu damuwa." "No, zauna," Asad ya faɗa yana danna wayarsa. Jin hakan Suhail ya koma ya zauna. Hafiz takaici ya sake kama shi ya girgiza kai amma bai ce komai ba. Shiru wajen ya sake ɗauka, don shi dai Hafiz ba zai yi wa Asad magana Suhail yana nan ba, shi kuma Asad ba zai yi maganar ba. Suhail ya miƙe ya ce, "Sai da safe." Yana faɗa ya fita. Hafiz kamar jira yake ya kalli Asad ya ce, "Abin da yake yi fa samsam ba mai kyau ba ne. Ka san manufar Suhail a kanka, amma ka dinga zaƙewa kana barinsa kusa da kai. Bayan ni da kai mun san dama kaɗan yake nema a kanka ya hallaka ka, amma kake bashi fuska har haka ko?" Shiru yayi kamar ba zai amsa ba. Jikinsa wani iri yake ji cikin kwanakin nan gaba ɗaya. Baya son zaman gidan nan, yana jurewa ne kawai saboda mama, amma da tuni ya bar ƙasar. Ka nuna wanda yake neman ka da sharri baka san yana yi ba ya fi riba. Ya bashi amsa yana kallon sa, shi ma yana kallon nasa. Amma ka san dakatar da shi Asad yayi ya ce, "Bana son magana akan hakan, mu yi abin da ya dace kawai." "Okay, better," ya bashi amsa shi ma kafin ya miƙe ya fita, dan ba zai iya maganar ba shi ma ya fasa. Murmushi Asad yayi bayan ya fita. Cikin susu biyun shi dai ya rasa wanda ya fi son sa, kowanne burinsa ya bashi kariya, shi yasa yake ji da su. Baya so ya ga an tozarta wani a gabansa, duk da ba wani sakewa yake da abokai ba, amma babu laifi sukan ɗan yi hira sama sama. Tashi yayi ya fita daga ɓangaren gaba ɗaya, yana takawa a hankali kamar koyaushe. Ana zubewa a ƙasa ana kwasar gaisuwa yana amsawa a ciki ciki. Zaga gidan kawai yake yi ba dan akwai abin da zai yi ba, sai dan haka zuciyarsa take bashi umarni. Har ya zo ɓangaren da yake da duhu sosai, har ya gota sai kuma ya dawo da baya jin abin da ake cewa, "Ku bari kawai, shi ma Asad ɗin maganinsa za mu yi, yanda muka kwantar da Haidar shi ma haka za mu kwantar da shi, ko mu yi masa kurciya ya bar ƙasar baki ɗaya, ba zai sake dawowa ba har abada." Dariya ya ji an yi kafin ya ji an ce, "Allah ya ja zamanin master planner. Asad ba zai taɓa mulkar garin nan ba insha Allah. Jinin Rabi'atu ba za su yi sarauta ba idan Allah ya amince." Motsi ya ji alamun za a fito, ya tsaya a wajen cak yana jiran ya ga wace ce za ta fito. Raɗaɗin da ya kawo masa ziyara idanuwansa ya saka shi rufe idanuwan nasa ba.
Tare da yayi niyya ba. Yana juya kansa yana so ya buɗe amma ya kasa. Idanun nan nasa ruwa suke yi. Hannu ya saka aljihu ya ɗauko tissue yana goge idanuwan nasa a hankali. Hankalinsa na wajen da yake jin maganar amma baya gani sosai. Sai da ya ɗan samu sauƙin idan ya ɗauko wayarsa ya kunna haske ya haska wajen amma babu kowa. Alamun da gangan aka saka masa abu mai yaji a idanuwansa. "Asad, me kake yi a nan?" Jin tambayar a bayansa ya sa shi ya juya. Ya ga Hajiya a tsaye tana kallonsa. Mamaki ne ya kama shi. Uwar gidan sarki, me ya kawo ta wajen nan a wannan lokacin wanda ba kowa ne yake yin hanyar ba? Amma bai nuna mata mamakinsa ba, sai ya goge idanuwansa ya ce, "Babu komai." Yana faɗa ya wuce ta bayansa da kallo. Ta murmusa kafin ta bar wurin. Ɗaki Asad ya koma yana zagaye, hankalinsa a tashe matuƙa. Bai taɓa jin tashin hankali akan abubuwan da suke faruwa ba kamar yadda yake jin sa a yau. Babban tashin hankalinsa sunan Haidar da ya ji sun ambato. Kenan duk rashin lafiyar da yake yi su ne suka jawo hakan? Suna sane suke kwantar da shi saboda rashin imani? Su wane ne ma a taƙaice? Kama ƙugu yayi ya furzar da iska mai zafi yana sauke numfashi. Me ya kai Hajiya wajen a yanzu? Ya tambayi kansa, nan ma babu amsa. Ya haɗiye yawuwa maƙogaransa yana jin lokaci yayi da ya kamata kowa ya san wane ne Asad. Bayan wasu kwanaki, Umma ce ke faɗin, "Malam, dan Allah idan ka fita ka biya ta wajen sarkin ɗori ku dawo, ko yaronsa ne ya zo ya duba kafar Rauda. Gashi dai ta samu lafiya amma kafar ta nakasa, ya zo ya duba ya gani idan akwai abin da za a yi." Umma ta faɗa tana kallon baba. Baba da ya gama saka takalmi ya ce, "Idan aka ɗauko sarkin ɗorin zaki biya shi ne?" Umma ta buɗe baki tana kallon sa, shi ma kallon ta yake yi ya ce, "Ni dai ba zan biya ba, in zaki biya yanzun nan zan taho da shi." Umma ta ce, "Shikenan, a zo da shi sai na biya ɗin. Zaɓi mai kyau, kuma kin san dai biyan da tsada tunda gida zai zo ko, don haka sai ki tanadi kuɗi. Zan bayar ko nawa ne." Ya ƙare mata kallo ya ce, "Da uwar kuɗinki a ƙugu amma a shana idan ta ƙare sai an turo min yaro ko?" Ya faɗa yana fita, ta bi shi da kallo kawai. Babu jimawa ya shigo ya ce, "Ku gyara, gashi nan mun zo da shi." Ya faɗa yana komawa. Suka shigo tare, aka shigo ɗakin Umma, ya fara dudduba kafar Rauda da take zaune. Mai gyaran kafar da yake kusa da Rauda yana duba kafar ya kalli Umma da Baba da kuma Inna, sannan ya ce, "Akwai sauran gyara a kafar nan tata, dole sai dai a yi mata aiki." Baba ya ce, "To, aiki kuma?" "Eh, aiki baba, amma ku je asibiti a yi hoton kafar a kai wa likita, shi kuma zai ga inda za a gyara sai ya faɗi kuɗin ku biya." Umma ta girgiza kai ta ce, "To kuma za ta iya tafiya?" "Eh, za ta iya tafiya, amma dai a bata sanduna guda biyu. Inda dama yanzu ku je asibitin a yi gaggawar duba kafar tata, idan ba haka ba zai zama silar da za a ce za ta nakasa baki ɗaya." Baba ya ce, "To mun gode." Fita yayi, baba ya kalli Umma ya ce, "Ke kina da kuɗin zuwa asibitin ne?" Umma ta girgiza kai a raunane ta ce, "Ba ni da shi. Su kenan na hannuna kuma na bayar yanzu." Dan ƙaramin tsaki ya ja ya kawar da fuska gefe yana jin haushin ciwon nata. Haka kawai za a saka shi kashe kuɗi. Kafin ya fita Inna ta ce, "Abu kaɗan zai zama sanadi." Umma ta ce, "Allah ma ya yayi." Rauda dai tana jin su jikinta yayi sanyi, ta tabbatar ta rasa kafarta kenan saboda ta san kuɗin aikin da za a faɗa babu mai kuɗin da zai iya biya. Baba ya dawo ya ce, "Tashi ki ɗauki sandunan mu je yanzu." Babu musu Umma da Inna suka kama ta, ta tashi aka bata sandunan nata, tana tafiya da su a hankali har suka fita suka ga taxi baba ya taro aka kwantar da ita a baya. Umma ta raba ta zauna, baba kuma ya shiga gaba suka tafi. Wajen hoton kafar suka fara zuwa suka hau layi. Abin mamaki baba bai yi kyashi ba, ya ba da kuɗin aka yi hoto suka shiga asibiti wajen likita. Tunda safe suke zaune har azahar layi bai zo kansu ba. Duk sun gaji da zama, ga ta ita kuma a kwance tunda kafar ba kwari ta yi ba. Bayan azahar layi ya zo kansu suka shiga duka su ukun, aka ba wa likita hoton, yana kallon hoton sosai yayi nazarin dukkan abin da yake jiki. Ya juyo ya kalle su bayan ya gama dubawa ya ce, "Akwai wani kashi da ya tsage a kafarta, yanzu kuma nama ya shiga tsakiya, jini ya shiga sosai, dole sai an yi aiki sannan za a cire naman a haɗe wannan ƙashin guri ɗaya." Baba ya ce, "To kuma aikin yana kaiwa nawa?" Likitan ya ce, "To da yake ba ni zan yi aikin ba, amma dai gaskiya yana kaiwa 1,200,000 ko ma ya je miliyan 2. Aikin babba ne gaskiya, dan ba a jima da fara yinsa a Najeriya ba. Egypt ne da Germany da India kawai suke yin sa." A tare gaba ɗayan su suka kalli juna, Rauda idanunta tuni suka wanke da hawaye. Umma ta ce, "Tabɗijan." Likitan ya ce, "Kuma gaskiya idan ba a yi wannan aikin ba, tafiyar ba za ta dawo ba, sai dai ta ci gaba da tafiya da sanda ko kuma kujerar marasa lafiya wato wheelchair kamar yadda take yi a yanzu. Aikin ya zama dole." Baba shiru yayi amma bai ce komai ba kafin likitan ya kuma cewa, "Wannan magungunan da na gani a katin ta ci gaba da shan su, suna da kyau sosai, za su taimaka mata wajen rage mata raɗaɗi." So dai babu wanda ya tanka, jiki a salibe suka fito har suka koma gida, babu wanda ya sake yin magana. Umma Ta kalli Rauda da ta jingina da bango ta yi shiru ta ce, "Ki yi haƙuri Rauda, ta ki ƙaddarar kenan rasa ƙafarki. Ki yi haƙuri don wannan kuɗin ba mu da hanyar sakin fi kowa sani." Rauda ta goge ido ta ce, "Babu komai Umma, a hakan ma na gode wa Allah. Wani fa ko ƙafar ma ba shi da ita, ni na samu ina takawa. Kin ga ai na fosu da dama a duniya." Umma ta share idanuwanta bata ce komai ba. Baba ya shigo ya ce, "To kun dai jiyan da muka yi, kun san ba ni da wannan halin ko? Ko da ina da shi ma gwara na yi jari da daina ba wani banzan likita, wallahi gara mu kafa jari a gidan nan. Rauda sai ki yi haƙuri, taki jarrabawar kenan." Kai kawai ta ɗaga masa bata ce komai ba. Zai fita ta ce, "Baba, magungunan sun ƙare. Wancan lokacin ma kuɗin rabi aka bashi, Kairi ta karɓo a wajen Bala mai famasi." Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Wannan lokacin ma ki je ya baki bashin, in ba zai bayar ba sai a haƙura. Ni ba zan iya siyan maganin 50,000 ba wallahi. Yanzu haka za a zauna babu maganin kenan? Ina kuɗin da aka bata a asibiti?" Umma ta faɗa tana kallon sa. Jiyowa ya kalli Umma ya ce, "Ki danne niki kwata in ta ƙarfi ce." Yana faɗa ya fita. Umma ta bi shi da kallo ta girgiza kanta ta ce, "San mahaifinku ya fi damuwa da kuɗi akan lafiyarku, bai damu da lafiyar mu ba gaba ɗaya, kuɗi kawai ya sani. Zan iya rantsewa yana da fin 100,000, kawai ba zai iya bayarwa ba ne, gani yake asara ce." Rauda bata ce komai ba dan bata ga laifin baba ba, hakkin siya mata magani akan wanda ya kaɗe ta yake, gashi ya nakasa ta tana zaune babu ruwansa kuma babu abin da aka isa a yi masa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.